Shiru mai rikodin. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan da kuke gani shine ya shiga gidan Dakta ub ɗinka. Shine ya shiga gidan Dakta Yahaya. Ya musu knocking, suka buɗe. Saboda haka mutane a hankali. Duk wanda ya muku knocking, sai kun tambaya waye. Ya shiga gidan, ya masa sallama, ya shiga ya iske matar shi na sallah, ya zaro mata wuƙa, ta bashi ko kuɗi ko waya ko ya kashe 'ya'yanta. Daga kanka kowa ya ga fuskarka. Don saboda haka in an ga wannan, kada a sake a ƙara barin shi a estate. Idan kuma mutane sun maka knocking, ka tabbatar da waye shi kafin ka buɗe gidanka. Don knocking yayi aka buɗe mai gida.
Ya mana bayani da kashi, me dalilin zuwa ka gida?
Mai gida, ni maraya ne, ban da uwa ban da uba. Haifaffen garin Funtua ne ni nan gurin. Ka je gida, haifaffen garin Funtua ne nan gurin. Na dawo nan garin, jarabawa za mu fara ne ko ce za a yi. An biya min bashi. Ai an biya min kuɗi bashi, ban kai da biya ba. A tambaya makarantar mu Royal Academy ne ko wallahi ko ban san ya zan yi ba duniya.
To wannan abin shi ya jagorance ka ka zo ka da wuƙa ka ce a ba kuɗi ko waya ko ka kashe su?
Wallahi Wallahi ko kuma jarabawa ma yau na je karanta, a je karanta ma a tambaya ka ce
Kuma duka rasa da abin da zaka jarraba kanka sai da kisa.
Mai gida, wallahi ba zan iya bane ba. Wallahi na ji ni ko dan a bani, wallahi in ta biya kuɗin.
To da aka shiga, mai kace mai mata?
Me kace
Cewa ne kai a bani kuɗi ko ai ko waya wallahi.
Ko kuma me?
Kuɗi ko waya.
Ko kai me?
Me?
Shikenan ko.
Ko kai me?
Wallahi ba ce mata ne ko.
Ko kai me?
Ko kashe ta wallahi ko. Na.